Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sun muka arkanta da kawacin samun shirin. Allah ya binta a cikin shirin Daɗin Kowa rasuwa. Me ya zafi aka kama Sunusi Oksa? Yau Ladi muka samu labarin rasuwa ɗaya daga cikin jaruman shirin Daɗin Kowa, Fatima Sa'id, da aka fi sani da Binta a cikin shirin Daɗin Kowa. Kamar yadda muka samu wallafa daga shafin TRT African Hausa suka wallafa. Allah ya yi Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu a cikin Daɗin Kowa na Arewa 24 rasuwa. Rahotanni sun ce ta rasu a ranar Lahadi bayan fama da rashin lafiya. Shafin Kannywood Celebrity da ke kan manhajar Instagram suka wallafa. Fatima Sa'id da aka fi sani da Bintu a shirin Daɗin Kowa mai dogon zango na jihar Arewa 24 ta rasu. Ta rasu da misalin ƙarfe 2 na Lahadin nan bayan fama da rashin lafiya. Fatan Allah ya ji kanta da rahama ya sa mutuwa hutu ce a gare ta. Wani ɓangaren kuma daga masantar Kannywood, mun waye gari da labarin kama ɗaya daga cikin darakta a masantar Kannywood mai suna Sunusi Oksa. Kamar yadda Datti Assalfy ya yi tsokaci a shafinsa na Facebook. An kama Sunusi Oksa. Sunusi Oksa ga wultaccen ɗan Kwankwasiyya amana ne. A masantar Kannywood idan za a yi ƙirga mutum biyar da suka ba da gudunmawa wajen kafuwar gwamnatin Abba, to yana cikinsu. Kuma yanzu haka yana da mukamin SSA da gwamnan Kano ya bashi. Saɓani ya shiga tsakaninsu da wani SA a cikin Kwankwasiyya, sun ɗana masa tarko na cin amana. Suka yi rikodin muryarsa, suka yi kulle-kulle, hakan ya janyo aka kama shi. Ba tare da gwamna ya sani ba. Yanzu haka yana tsare a Abuja kan abin da bai taka karya ya karya ba. Ni abin da ya ji hankali na shine me yasa har yanzu gwamnan Kano Abba ya kasa sasanta hadimansa? Har ya bari za a wulaƙanta Sunusi Oksa wanda ba shi da kamarsa cikin 'yan Kano da suka masa yaƙi? Abu ɗaya ne yake burge ni da Sunusi Oksa shine baya raga 'yan luwaɗi da maɗigo da suke cikin masana'antar Kannywood. Yana yaƙar su sosai kuma su ma suna yaƙar sa. Ya sa ma na yi magana. Yana daga cikin laifin da ya yi kenan wanda ya sa ake neman wulaƙanta shi. Tabbas ya kamata gwamnan Kano ya yi abin da ya dace. Amma wannan abin kunya ne ga gwamna. A ce hadimansa suna da cikin abin da ba wani abu ba ne mai girma ba. Ya kasa sasanta su har sai an dangana da Abuja. Sai dai watakila ko gona bai sani ba. Allah ya taimaka gona Abba. Lima Ahmed ta ce, Sunusi Oksa Fofoto, ‘yan adawa sun ɗore shi, sannan kuma wani a cikin mu ma ya ɗore shi. Haba da Allah, abin ya yi yawa. In dai gwamnatin Kano ba za ta iya kira ta sasanta Oksa da abokin rigimarsa ba, har a bar abin ya fito daga gida duniya ta sani har ta kai ga ɗore shi, to kwata-kwata ba adalci a cikin harkar nan. Batulu G. Abdullahi Zara ya ce, wannan abin kunya da me ya kama? A ce kamar Sunusi Oksa duk irin gudunmawar da ya bayar a tsarin Kwankwasiyya har a samu wani ya sa an kama shi, kuma wai ɗan Kwankwasiyya, wani abin Allah wade ne. A zamanin mulkin Ganduje ta sanadiyar Kwankwasiyya aka ɗaure shi, amma a ce kuma yanzu a ce gwamnatin da yake ciki ma bai tsira ba saboda wani saɓani na daban. Wallahi azim Oksa bai cancanci a yi masa haka ba. Duba da irin gudunmawar da ya ba tsarin Kwankwasiyya, gaskiya lamarin akwai tsoro cikinsa. Allah ya kyauta, Allah daidaita tsakaninsu, amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.